Ah, Salim, I'm sorry fa, na ji an ma mutuwa, senior sister ka tara su ko? Ah, Aminu, sai haƙuri, an ce kun sami engagement da ita ko? I'm sorry, to Allah ya ji kanta ko. Ah, ya na mu gaisuwa za ku mun shiru. Why?
Sa, ai ba sai mun amsa gaisuwarka ba.
Me yasa?
Because wannan baiwar Allah da ta mutu ‘yar uwata, kai ne sila, kai ne sila, kana da hannu akan mutuwar ‘yar uwata.
Idan baka manta ba, ranar 7 ga watan 12 ka shigo class ɗinmu ka gabatar da lecture, wanda lecture ka ba komai kake ƙoƙari ba illa ka ganar da ɗalibai cewa babu Allah. Idan baka manta ba, bayan an tashi mun je ofis mun same ka, ka daɗa tabbatar mana da manufarka a bayyane.
Kuma sa, idan baka manta ba, ka kawo mana misalin yawan allolin da ake bauta ma a wasu ƙasashe. Har ka nuna mana cewa abin kamar lalibe muke yi a cikin duhu. Ka san me yasa kalmar shiga musulunci ta fara da la ilaha?
In bai sani ba, bar ni in sanar da shi. Ka sani, kamar yadda ka ce India suna bautawa alloli kimanin sama da 30,000. Duk inda ka je ana riko da wani abu a matsayin Allah. Ba a san Allah ba a gurin sai sanadiyar saukar ɗaya daga cikin annabawan Allah a gurin. Idan lokaci ya tsayi daga kiran waɗannan annabawan, mutane masu wuce gona da iri sai su riƙi wani abu suna ba shi tasirin Allah. Wannan shine dalilin da yasa allolin ƙarya suka yi yawa. Kuma ka sani, wannan ba son zuciyata nake faɗa maka ba. Allah ya sanar a cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Nahl, sura ta 16, aya ta 36: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudillah wajtanibu tagut." Ubangiji ya ce a dukkan faɗin duniya mu mun tura manzanni zuwa ga kowace al'umma. Allah yana nufin a dukkan faɗin duniya. Ya ce saƙon da muka tura su shine su gaya wa mutane su bauta wa Allah shi kaɗai kuma su nisanci gumaka. To duk wani abu da kaga ana yi na riko da wani, tintin mu Ƙur'ani ya nuna mana cewa ƙarya ne.
Ubangiji maɗaukakin sarki adali ne, saboda ya san mushrikai sun ɗaiɗaita allolin ƙarya a bayan ƙasa. Allah ya ƙaddara ya kuma zartar kowane annabi nauyi ne a kansa. Kamar yadda kowane annabin ya sani shi manzo ne a kangin kansa ga iya al'ummar da Allah ya aike shi wajenta. To Allah ya ɗora masa nauyin ya sanar da al'ummar. Idan zamani ya yi nisa, Allah zai aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saƙon annabtarsa zai game dukkan duniya baki ɗaya.
Abin da yake gaya maka gaskiya ne. Har yau akwai a rubuce a Christian Bible a cikin tsohon alkawari da sabon alkawari.
Yes, of course. It's mentioned in the book of John, chapter 16, verse number 78. Annabi Isa, Jesus Christ, peace be upon him, ya faɗa ga bani Isra'ila. Ya tabbatar a wannan ayar cewar Allah zai aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. When he's come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Ya ce a yayin da ya zo, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai daidaita duniyar zunubi da ta biyayyar Allah maɗaukakin sarki, kuma ya tabbatar da aikata daidai da yin hukunci na adalci a duniya baki ɗaya.
Bayan wannan sa, Hindu kansu da kake magana, source na littafinsu yana kira ne zuwa ga bautar Allah ɗaya da kuma imani da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
But sir, mu ba za mu gajiya ba, muna kira a gare ka ka canza tsari na manhajar koyarwarka, domin duk mutumin da ya shigo cikin makaranta da imani a kirjinsa, laccarka ko ta waninka ta sa ya fita daga makaranta yana mai ƙaryata samuwar Allah, to ka sani sa.
Duk abin da ya ɗebo, wallahi sa kan Allah ya rubuta masa sai an rubuta muku. Ya kamata ku dubi makomar ƙasarmu. Muna fama da matsaloli iri-iri. Irin wannan tunanin da kuke dasawa a zuciyarmu mu ɗalibai, ƙwai ne na ta'addanci kuke dasa shi.
Tilas kuwa a yayin da ƙwan ya ƙyanƙyashe kansa a dinka fama da matsalolin fyaɗe ga 'yan ƙananan yara. Dole a dinka samun matsaloli na afkuwar shaye-shaye da shigo da mayagun ƙwayoyi da ayyuka iri-iri na cin amanar ƙasar nan. Ba don komai ba sa, duk wanda ya yarda da tunanin da kake so zuciyarmu ta karɓa cewar babu Allah, in fact kana gaya masa babu tashin alkiyama kenan. Duk abin da ya aikata, kowa ya cutar a duniya ya cuci banza.
Kuma wallahi hakan ba za ta yi.
Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalilan da ya kawo mana muka yadda akwai alkiyama. Duk wani makaryaci da yake cewa babu ita bai zo da hujjoji makamantansa ba.
Ke, zo nan! Ke, zo nan!
A, ban gane ta je ina.
Wasu ne suka kama Joy, suka kawo farmaki da karnuka da makamai.
Suna ina?
Suna nan bakin ruwa.
Gashi, sai ki bayar. Abida, wannan ai biran ofis ne. Ya zan yi rubutu nawa na gida ki ɗauko min biran ofis ki bani? Wannan ai bai dace ba. Na kawo biran nan ba don komai ba illa in yi aikin ofis. Ya za ki min haka?
Gaskiya ne. Kai haƙurin Allah ya ba zan koma ba.
Shikenan, kake ƙara min irin wani kuskuren dai saboda gaba. Saboda ina gudun hakkin da ba nawa ba.
Me za ka ce min game da abin da ya faru game da Dr. Ahmad Aliyu?
Ni kuwa me ya faru tsakaninmu da shi? Babu.
Idan baka manta ba, ko wani report da ya fara rubutawa a kanku ranar 12 ga watan Disamba. Wanda kuma time akwai wani mitin da kuka zauna kafin ya fara rubuta report a game da wata tattaunawa da kuka yi da sauran malaman makaranta. Kuma tattaunawar da kuka yi kun yi su ne tsakanin kyasa-kyasai da suke faruwa tsakaninku da kuma sauran ɗalibai na makaranta. Wanda kuma hakan ya jawo sanadiyar mutuwar wata ɗaliba ƙwaya ɗaya a cikin hall ɗin da kuke mitin. Don haka abin da ya kawo nan wajen shine na zo ne na ƙara tambayar ka, me ka sani game da wannan al'amarin?
Abu ne wannan da ya faru wanda ya shafi hukumar makaranta. Kai mai shafi ka kan wannan magana? Dan Dr. Ahmad dan ya rubuta report akan mu, wannan report ne da ya shafi hukumar makaranta, ba abin da ya shafi hukumar 'yan sanda a waje ba ko society. Kuma bayan haka shi ma sau nawa ana rubuta report a kansa. Saboda haka ni ba inda zan je. Don haka ba inda zan je. Kuma kawai dan ka ji wannan kawai sai ka zo ka ce mutumin da ake ya ci amanan ƙasa, ya zub da jinin 'yan adam a cikin ƙasa. Kuma kawai sai ka zo ka ce ka cusa mu a cikin maganarsa, ba inda zan je.
Ka sani cewa mu duk mun riga mun samu wannan kwafi na report ɗin da ya rubuta.
To mu ina ruwanmu a ciki? Babu ruwanmu a ciki. Report da ya rubuta a kanmu, mu ma mun rubuta report a kan shi.
Ka sani hukuma tana da haƙƙi da ta bibi duk wani mutum da ke alaƙa da Ahmad Aliyu da ke kuma haƙƙi a kansa. Ba don komai ba, sai don hukuma ta gane gaskiyar abin da ake zargi a kan shi.
To abin da nake so in faɗa maka ofisa, ni ba inda zan je. Muna nan a cikin makaranta, wannan matsala ce ta makaranta, ba abin da ya shafi hukuma a cikin wannan sabga.
To mun ji ɓangaren makaranta ne. To ka sani za mu gayyace ka zuwa ofis ɗinmu. Sannan kuma ka san da cewa an ba mu doka da ko ina ya kamata mu shige shi, za mu yi zuwa mu kama ka. Mun gaya maka muna buƙatar ka.
Wannan abu ne da ya shafi hukumar makaranta fa. Officer! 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 Lallai yaron nan ya ɗibo ruwan dafa kansa.
I left the phone inside and missed the call.
Haba, sai ka ce baka san abin da ya faru da ni ba.
Okay, hold on, I'll get back.
Ya kamata ka mun sannu ko?
Joy, daina kuka. Ki daina kuka ne. Kana son gaskiya, Joy. Ka kalle mu. Joy, abun nan da ya faru da kai laifinka ne. Eh, laifi, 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 laifi naka ne.
Me yasa ka ce haka?
Are you not claiming you are a Christian? Ba kina cewa ke Kirista, Kirista, Kirista ne ba. Is this Christianity? Joy. Ko kunya ma baka ji kana kiran kanka Kirista? Kana kiran kanka Christian ne ba ruwanka da authentic abun da asali Jesus Christ ya ce a yi. Joy. Ni abu na wannan da ya faru da ke ya faru da ke. Saboda Joy,
Ba kya jin magana, kunnen ki kunne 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 baya jin magana. Joy, you should stop wasting and deceiving yourself. Face reality. Have you ever seen Lady Mary in any picture dressing half naked as you do? Babu wani hoto na Mother Mary da zaki gani cewa Mother Mary ta yi wani abu sirara-sirara da kike. And for your information, I know all what is happening because I can remember last time you're the one that tell me one of your lecturers call you that is a Muslim, he tell you that you should dress properly. Babu wani addini da ya yarda ya sirara. Musulmi ne, but abin da ya gaya miki gaskiya ne. Gaskiya ya gaya miki. But remember, you're going to excursion. Do you know the people you're going to meet there? Ba a makaranta ba ne inda kuka je. Inda kuka je wani waje ne na daban. Kin san wane ne zaki gama wajen? Why are you going to dress half naked? It's wrong. It's against all religions. The fact is, you are not the only female in this house. Christy is before you, remember. She's married now with three kids. Har Christy ya gama makarantar shi ya yi aure, 'ya'yansa uku yanzu. Have you ever had anything happen to her? Because she dressed the way it is. Ba ta yin wannan shiga naki na iskanci. Ba ta yi. So, actually, the whole thing is your fault. Coming back to the reality, what's in the Holy Bible. In Timothy chapter 2 verse 9 says, "In like manner also that women adorn themselves in modest appearance with shamelessness and sobriety, or girls, or fels, or castries, but which become a woman, professing God lying with good works." To, ko a cikin Bible, abin da ya fada cewa mace ta saka kaya mai shara-shara da za na ganin jiki, ko kuma tana wani gulungusu, tana wani ado da gold da abu mai tsada, in dai tsiraici za a yi kaya haka mai kallon jiki haka irin wannan, bai dace da koyarwar Jesus Christ ba. If you can understand, the whole of this verse is talking about nudity. Kuma again, the verse, end of the verse is talking about you just have to follow the saying of God. Dole ne ki bi hanya na Allah, hanya madaidaici. Hanya madaidaici kake? And an bukaci cewa aiki na mace ya zama mai kyau. Aiki da kina yi wannan mai kyau ne? Ba mai kyau ba, Joy. Stop deceiving yourself. Aiki da kina yi ba mai kyau ba. And same in Holy Bible, Corinthians chapter 11 says, "But for every woman who pray or profess with her hair uncovered, dishonored her head, for that is even old ones that as if they were shaved." Ba daidai ba ne, ba daidai ne ba mace yana ibada kayinsa a buɗe. Oh, ko ma me yayi in yayi ibada gashi ta buɗe, kamar ya bata lokacinsa ne. Have you ever seen Mother Mary picture or their head uncovered? Ba ki taba ganin cewa Mother Mary ko a hoto kanta a buɗe ba. Look at your hair. You are dressing half naked. And that's why you're facing all these problems. Fact, Joy, is, if you want to be safe, just bow down, be a born again. Follow the authentic teachings of Jesus Christ. That is the only way out. If not, my dear, this is just the beginning. Midi ne, midi, midi, midin, lalle, lalle, lalle. In kana so ka zauna lafiya, sai ka zauna ka bi koyarwa irin na Jesus Christ. Idan ba haka ba, wani abu da ya faru da kai, Joy, ina ji Jiye miki abin da zai faru da ke da baya.
Yawwa, assignment ɗin nan ne wannan?
Shine.
Shi kai mutumin kai zafi. Ni ba ko kallon littafin ban yi ba har yanzu. Wannan ba mutumin ba ne?
Ba kenan ba?
Dr. Baba Tunji.
A shine mana.
Ni na ga sai ramewa yake yi. Anya ba shegiyar bace kuwa?
Me fa?
A. Kai ka sani ai.
Wallahi ba ita bace.
Ka san fa in ya gani baya kyalewa.
Duk ba ita bace. Ai ba shi kaɗai, duk malaman makarantar nan a yanzu hankalinsu a tashe yake.
Okay.
Saboda wannan kes ɗin na Dr. Ahmed Ali.
Okay. To.
Ka san 11 ga wata za a zauna shari'a, kuma an tabbatar da cewa wallahi zai iya yin free.
Allah.
Wallahi da gaske.
Allah, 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 amin. Bawan Allah.
Shi yasa duk ka ga malaman nan kowa hankalinsa yanzu ɗarɗar yake, saboda sun san cewa abin da suka tona ƙarshe zai da kansu.
Haka ne. To Allah ya yarda.
Amin sun amin. Kana ganin wannan katon malamin nan?
Allah ya yarda. Waɗan baƙin nan mai jikin nan, eh.
Dr. Ɗanliti, eh, wanda ya ɗauke mu source last semester.
Eh, ba an ce ya tafi weekend ba ne?
Ba wani course da ya tafi. Hankalinsa ne kawai ya tashi, sun san cewa ana zuwa aka kama su kowa zai ji ba daɗi. Shi yasa ga yan cewa ya tafi course, ba wani course da ya tafi, ƙarya yake.
Ko?
Rama ai ba a banza ba.
To. Shikenan.
Shi haka abu yake wallahi, in zaki gina ramin mugunta ka gina daidai kai.
Ba damuwa. Ka gina shi gajere saboda za ka iya faɗawa.
Ko ne wani lokaci.
Gaskiya ne. To ba damuwa. Allah ya sa mu dace. Ni ma zan je in duba nawa.
Okay? Ni dai wannan kaga ya ka gan shi nan comfortable.
Ka gane?
Kawai tafin ya rage min.
Eh, it's okay. Ni ma nawa ai kai ka san hannu zama ɗaya zan mai kawai.
Ina tafin ne shikenan insha Allah. Amma dai ba zan baka ka nawa ka kwafa ba.
A ban ce ba, ban ce ba.
Yau ba zan baka na.
Bari samu.
Amma abin da ke tafi da ni wani taimako nake so mu yi wa junanmu baki ɗaya. Za ka taimaka min, zan taimaka maka. Abin da ke tafi da ni a nan shine, idan ba za ka manta ba, akwai wani kes da aka kawo muku na wani Dr. Ahmad Ali.
Malamin makaranta Dr. Ahmad Ali.
Mutum ne wanda ake zarginsa da cewa an kama makamai a gidansa.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne, don mun san da haka. To amma wani taimako na zo ka min ƙwaya ɗaya don Allah. A lokacin da aka kira waya aka ce an samu makamai a gidan Dr. Ahmad Aliyu, lokacin da aka kira ofis na waya, na samu information cewa kai ne kai receiving ɗin call ɗin.
Wannan zahiri haka yake.
Masha Allah. To taimakon da nake so ka min a nan shine, ko za ka iya cire lokacin tun daga ranar da aka kira ka da lambar an sake kiran ka da ita?
Eh to, ba a sake kirana ba.
To za ka yi tuna cewa ranar da aka kira ko kuma in ce lokacin da aka kira ka?
An kira ni. In ba zan iya manta ba, 20 ga watan 4 ranar Alhamis, 7 p.m.
Come on, John. Stand up, stand up, stand up, stand up. Come on.
Sorry, sir. Very sorry. Na so ne in baka haƙuri akan abubuwan da suka faru kuma in maka godiya. Na gode sosai. Kuma abin da ka gaya min, na karanta cikin littafin ne, kuma na ga lallai haka ne. A yayin da komai babu. Na tabbatar da abin da ka gaya min haka yake.
Abubuwan da dai na gaya miki a baya waɗansu abubuwa ne waɗanda ba da ka na gaya miki. Ban gaya miki don san raina ba. Don abin da zai fi kyau a gare ki, kyau a gare mu, kyau ga al'ummar mu. Da haka a kula, a bi Allah bakin iyawa.
Yawa, dama ba wani abu ba ne yasa nake nema. Aminu, ni za ku ci wa mutunci a garin nan?
Da kai da president ku tsare ni publicly a kamfan na makaranta kuna faɗa abin da ranku yake so. Don't tell me sorry. Duk abin da kuke a cikin makarantar nan na sani. Kun je kuna mobilizing student, kuna gaya musu maganganu akan ran abin da ranku yake so. Kar ka manta kuna shekaran ku na ƙarshe kai da president. Zan iya destroying future ɗinku, lalata muku takarda.
Wallahi mu ba mun yi don cin mutuncin ka ba ne.
Kai, barka jin gaya maka. Babu wanda ya sai canja ni akan aƙida ta. Tun na yaro aka koya min wannan. Kuma akan haka aka ɗauke ni zan koya muku. Babu wani abin da za ku faɗa wanda zan sauka akan aƙida ta. You understand?
Mu mun san kana ƙaunar mu sa. Wani alkhairi ba zai zo ya shafe ka ka guji ya shafe mu ba sa. Don haka mu ma sa, duk alkhairin da muke ciki za mu so mu yi tarayya tare da kai cikin wannan alkhairi sa. Yanzu misali sa, abin da nake nufi, mun riga mun yi sabo ta fuskar sanayya da kai a wannan rayuwar sa. To kaga ba za mu so a lahira in Allah ya tara mu alkiyama makomar mu a ce ta bambanta da taka ba sa. Don haka muka yi ƙoƙarin mu fahimtar da kai cikin hikima sa, kamar yadda kai ma kake fahimtar da mu wasu abubuwan lokuta da dama sa. Duk ƙoƙarin da hukuma take na yaƙi da cin hanci da rashawa sa, ba zai zo ƙarshe ba sa idan har ba a canza tsarin koyarwa akan topic ɗin da kake koyar da mu ba sa. Idan ka kalli shugabannin mu sa, ai wasu daga cikinsu suna ha'intar ƙasa su kwashe dukiyar al'umma sa, har ka ga mutum ɗaya ya kwashe dukiyar da yawanta sa, ko cewa kai ya rayu da shi da iyalansa tsawon shekara 1000 a duniya ba za su iya cinye ta da shi da iyalansa ba sa. Amma idan ya kwashi wannan kuɗin, me yake biyowa baya sa? Most of them sa suna kashe kuɗin ne ta hanyar almubazzaranci da ashiraranci sa. Dan sai ka ga mutum ɗaya ya aje macen banza sa, ta ƙi aure, ta ringa ɗora mai buƙatu na ba gaira ba dalili sa, yana kuma biye son zuciyarta sa. Wani lokaci sai ya mata kyautar kuɗin da inda za a ɗauki kuɗin a sai gado a asibiti sa, sai a sai gado 200 da shi sa, ko a gina gada a ƙauyuka da mata suke mutuwa sa yayin tsallakowarsu zuwa asibiti sa.
Shikenan, zan neme ka.
Hello, sir. Yes, sir. Yau ranka dai na samu information akan wannan mutumin da aka kira wa, sannan na je station din na haɗu da wani police ya bani dukkan information ɗin da ake buƙata.
Well done job. Very good, wallahi. Thank you very, very much. You have done a very excellent work.
Da ya bani recording ɗin wayar, na je kamfanin layin sun bani details ɗin duk wanda ya wannan abun.
Okay. Eh, na ga report ɗin, duk na ga mutanen da aka jera a ciki. Yawwa, to ka sa abin da za ka yi ƙoƙari ka yi, a yi ƙoƙari daga nan zuwa awa 12 a yi rounding ɗin su up duk, a naɗe su a kai su cell a aji. Eh, ni na san abin da ya sa na faɗa haka. Muna gota awa 12 nan suka samu leakage, wasu za su gudu daga cikin. Kai ka san halin mutane. Dama ni na san ba shi kaɗai ba ne. Yes, na daɗe ina zargin cewa ba shi kaɗai yake da hannu a cikin wannan abu ba. Amma kaga yanzu tunda mun samu shaida a hannu, alhamdulillah. Thank you very much. Na ji daɗi wallahi.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da war. Kafin mu shiga cikin labaran, ga muhimman kanunsu. A yau ne babbar kotun jiha ta yi fatali da karar da ake wa Dr. Muhammad Aliyu. A yau ne za ku ji mai girma shugaban ƙasa ya jaddada manhajar dawo da ilimin addini a wannan ƙasa baki tun daga matakin firamare har zuwa jami'a. Sai ku gyara zama domin jin labaran bi da bi tare da ni, Rabi'u Musa. A yau ne babban kotun jiha ta yi fatali da zargin da ake wa Dr. Muhammad Aliyu. Bayan babban kotun ta wanke shi daga zargin da ake masa sakamakon babu wasu muhimman hujjoji da suke tabbatar da cewa ya aikata laifin da ake tuhumarsa. Binciken jami'an hukumar 'yan sanda ya tabbatar da cewa ƙulla-ƙulla ce da ƙage da aka yi masa. Kuma kotun nan take ta ba da umarni a cafko wasu mutum uku malaman makaranta 'yan uwansa waɗanda aka same su dumu-dumu da hannu wajen yi masa ƙage. Mutane ukun sun haɗa da Dr. Babatunde da Afan da kuma Dr. Bala Magaji. A yau ne mai girma shugaban ƙasa ya fidda sanarwar dawo da koyar da ilimin addini a cikin makarantun ƙasar nan tun daga mataki na firamare har zuwa jami'a. Mai girma shugaban ƙasan ya ce yin hakan wata hanya ce da za ta taimake shi wajen yin yaƙi da hanci da rashawa. Ba shi kaɗai ba, za ta taimaki al'ummar wannan ƙasa nan gaba. Wakiliyarmu ta tattauna da Pastor Emmanuel akan wannan batu.
Pastor Emmanuel, me za ka iya cewa game da wannan motion ɗin da mai girma President ya bayar game da yaƙi da cin hanci da rashawa a wannan ƙasa?
Eh, wannan motion ne mai kyau, domin a cikin Littafi Mai Tsarki an ja kunnenmu akan cutar mutane. Shi sa aka rubuta a cikin Book of Ecclesiastes
a chapter 12 verse 13 to 14.
Let us hear the conclusion of the whole matter. Mu jira kammaluwan dukan al'amura.
Fear God and keep his commandments.
Ji tsoron Allah da kiyaye dukan dokokinsa. For God shall bring every work into judgment. Allah zai gabatar da dukkanin ayyuka da hukuncinsa.
Whether it will be good or it will be evil.
Ayyukan ya kasance mai kyau ne ko ayyukan ya kasance aikin shaidan ne. To kin ga tun da aka faɗi wannan a cikin Holy Bible, wannan aya yana tabbatar da duk wanda ya ci kuɗin kasa, ya cuci talakawa, Allah zai hukunta shi in the day of resurrection.
Bayan haka wakiliyar tamu ta samu damar tattaunawa da wani malamin addinin Islam.
Malam Mutallam, me ya tunaninku da wannan al'amari da gwamnati ta bujiro da shi?
Wannan al'amari da suka kawo al'amari ne mai kyau matuƙa. Mu muna roƙon Allah ya taimake su ya karɓi gwiwarsu. A da in ka duba mu akan tsari muke zaune, wannan sata a ƙasa ba kuwa ce, ba kuma komai ne ya jawo ba face sharri irin na Turawan Yamma. Su suka zo a hankali suka dinga tsare koyarwa ta addini a cikin makarantun 'ya'yanmu mu musulmai. To yaushe mutum ka sake shi kamar dabba ka ce da shi ba Allah, me zai hana shi ya ci amana yayin da ka bar shi? Mu a addininmu ba a ban mu kara zuba ba, an mana iyakoki daga Allah mahaliccinmu a cikin Suratul Anbiya, wadda ita ce mai namba ta 21 a cikin surorin Alƙur'ani, aya ta 47. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah maɗaukakin sarki yake sanar da al'umma: wa nadha'ul mawazin al-qis'a li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsin shay'a wa in kana misqala habbatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. A ranar alƙiyama za a bijiro da sikeli na awon ayyukan bayi. Allah ya ci gaba da ba mu labarin wannan sikelin da za a kawo. Yaya yake sikelin? Wa in kana misqala habbatin, ko da ƙwayar zarra ka ɗauka ka saka a cikin wannan sikelin. Kun san ƙwayar zarra ita ce wadda magnifying glass ma baya ganin ta. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ko da ita ce, ko abin da bai kai ta ba ka saka a cikin wannan sikelin, sai ya bayyana kwatankwacin nauyinta. Wannan sikelin da shi Allah zai auna ayyukan kowa a ranar alkiyama. Ubangiji da kansa ya ce wa kafa bina hasibin. Allah ya kafa kansa shaida cewar zai yi wannan hisabi. Ya ce a jinjina mana, mu ne gwanayen iya hisabi. Tunda Allah ya faɗi wannan, a matsayinka na shugaba da ka karɓi amana, dan majalisa ne kai ko waye, wallahi ka sani in ka bar gada a ƙauye daidai da dabba in ta faɗa saboda sakacinka, Allah ba zai barka ba. Haka yin titina barkatai babu aminci, da rashin kulawa da ɗakunan kwanciya na mutane a asibiti, da dai duk wani sakaci da jami'an gwamnati suke yi. Kana kwashe kuɗin ka gina iyalanka da kanka, ka sani ba gata kake musu ba, domin wutan nan da Allah ya tanada dan azzalumai da masu ƙetare iyakokinsa tana jiranka da waɗanda ka ciyar da haramu.
Bayan ta ƙara tattaunawa da shi, ta sake cin karo da wani mutum mai suna
Malam Bello mai kayan miya.
To Malam Bello mai kayan miya, me za ka ce game ga ra'ayin gwamnati na wannan tsari da aka bujiro da shi akan yaƙi da cin hanci da rashawa?
Alhamdulillahi, abin da zan ce kuma na yi farin ciki da ya zamanto cewa shugaban ƙasa zai dawo da ilimin addini tun daga farkon firamare zuwa har sakandare har zuwa jami'a.
Ai akwai iyayen da in sun haifi 'ya'ya ba ruwansu da 'ya'yan san Allah ko kan san shi, za su sa su a ilimin zamani kawai. Burinsu kawai iyayen su yi kuɗi su samu abin duniya. Don haka ya jawo yaya ɗa zai tashi da tsoron Allah a zuciyarsa. Dole in ka bashi amana ya ci ya cutar da mutane. Kuma dole ne su ringa jefa ƙasar nan a cikin masifa, su ringa jefa talaka a cikin bala'i. Yawancinsu a zukatansu ba sa tunanin cewar alƙiyama za ta tsaya. Don haka wannan tsari ya yi daidai, alhamdulillahi. Na gode, sai an jima.
Fasbir, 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 fasbir.
Ga dukkan alamu dai al'ummar wannan ƙasa ta yi na'am da wannan ƙudiri na shugaban ƙasa. Kuma hakan ya tabbatar da cewa in an bi wannan tsarin za a kawo ƙarshen cin hanci da rashawa a wannan ƙasa ta mu.
Yalla bai, me za ka ce gaba da wannan iftila'i da ya same ka?
Abin da zan iya cewa shine shi mumini ya kamata a ce kullum dama yana cikin shiri, saboda Allah zai iya jarabtarsa da kowane abu kuma cikin kowace siga. Abin da ake buƙata dai kawai ya kasance ya zama mutum mai tawakkali, mai haƙuri, mai kuma juriya. Alhamdulillahi, wannan abu ya faru kuma yanzu gashi ya wuce. Na gode wa Allah da ya sa mutane suka gane cewa ba ni na aikata wannan abu, sannan kuma bayan hukuma ta wanke ni, duniya ta gane cewa ina da gaskiya, ban da laifi. Hukumar makarantar nan ta yi amfani da wannan kundi da na rubuta ta kawo gyara, yanzu an kakkaɓe irin wa'annan malamai miyagu masu aikata irin wa'annan.
Yalla bai, ko za ka gaya mana me a zuciyarka tare da miyagun da suka shirya maka wannan makarkashiya?
Abin da nake so shine ni dai na yafe musu, saboda Allah yana son masu yafiya, kuma ina so in kasance cikin irin mutanen da Allah yake so. Wannan shine kawai abin da zan iya cewa kansu.
Hakika mun dai wa Allah godiya. Allah kuma ya ƙara kare mu baki ɗaya, ya ba mu haɗin kai a wannan makaranta tamu.
Ni ba ma daɗin da na ji, shi yallaɓai da ya ce ya yafe.
Wannan shine babban abin daɗi.
Ai kamata yi a ce shi ma ya ɗauki wani dogon lokaci da zai rama abin da aka
Ai halinsa ne, ai kowa ya san halinsa a makarantar nan. Ba shi da abokin faɗa. Ai hakan yana da kyau.
Fasbir, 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 fasbir. Ku dubi Allah malamai. Ku dinga tausaya wa ɗalibai. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai. A malamai akwai nagari, sannan akwai ɓata gari. A ɗaliban akwai nagari, sannan akwai ɓata gari. Ni na fi son miyo nazari.